الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. كتاب القيامة والجنة والنار. Wannan nuna za ta yi bayani akan littafi na da zai yi bayani akan tashin kiyama, kuma zai yi bayani akan aljanna, zai yi bayani akan wuta. A cikin tafsiri Shehu Ibrahim ya yi bayanin cewa sauran al'ummatai ba su da cikakken sani akan lahira kamar yadda al'umma manzo Allah sallallahu alaihi take da cikakken sani akan abin da ya shafi lahira. Su littattafansu abin da aka fi ba da ƙarfi yadda za su yi ibada da kuma ainihin wato yadda rayuwarsu za ta kasance. Amma ka ji bayani na lahira tun daga wato fitar rai har zuwa ɗan aljanna na ƙarshe da ɗan wuta na ƙarshe, to wannan ba za ka ji shi ba sai a wajen manzan Allah. Babban abin da yake tabbatar da wannan magana ta Shehu Ibrahim shine tun da Allah yake aiko annabawa babu wani annabin da aka sa masa aka nuna masa aljanna, ko za ka ce aka kai shi aljanna ya ganta ba so ɗaya ba so biyu ba, aka nuna masa wuta ya ganta ba so ɗaya ba so biyu ba, to sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka yake da cikakken bayani akan ainihin wato lahira fiye da sauran annabawa. Kiyama yalla bai na'am na ina jin yalla bai na wacce ce ka'ida? Ha? A wace irin ka'ida malam Abdulkadir yalla bai o fa'ida? To mala da malam Bakar
Yalla bai da ke taba.
Sai yalla bai ai shi wannan in kaga an bi ta wajen ƙasan nan to wani ne ya buƙaci haka. A annafu fi suri, magana ta farko za a yi bayani akan busa ƙaho. قال الله تعالى ونفخ في الصور فصعق من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله ثم نفخ فيه أخرى فإذا هم قيام ينظرون. صدق الله العظيم. الله تبارك وتعالى ونفخ في الصور أن يبوسا أكهو فصعق من في السماوات والأرض har ma duk wani da wani abu wanda yake cikin sammai wa man fil ardi da wani abin da yake cikin kasai, to sa'iqa ya faɗi ko ka ce ya ruguje ko ya rushe, illa man sha Allah, sai wanda Allah ya so shine bai faɗi ba ko bai ruguje ba ko bai firgice ba ko bai mutu ba. Summa nufikha fihi ukhra, bayan an yi wannan busar ta farko sannan sai a sa summa nufikha, sannan aka sake yin wata busa. Fa idahum, ana yin busar sai ga halitta ta tashi kiyamin tsirma tsirma tsaye, yanzuruna suna kakkafa ido suna kallon a ina suke kuma me za a yi da su, domin can ban san can ba. To a nan wato waɗannan ababe suna daga cikin abubuwan da za a yi imani da su cewa za su faru, za a busa ƙaho.
Domin Allah shi ne ya san lokacin da waɗannan ababen za su, amma dai babu shakka za su. Har ila yau uslubin da malam ya ɗauka a cikin wannan aya shine uslubin da ya fi kowane uslubi na tafsiri. Ka faɗi maganar Allah, ka kawo hadisin manzan Allah. Saboda haka ga hadisi nan da zai bayani akan ƙarin bayani akan wannan busa ƙaho. An Abdullahi ibn Amr radiyallahu anhuma qala jaa a'rabiyyun ila an-nabi sallallahu alayhi wa sallama فقال يا رسول الله ما الصور؟ قال قرن ينفخ فيه. رواه الترمذي وأبو داود. An karɓo daga Sayyidi Abdullahi dan Amr, Allah ya ƙara musu yadda, yake ja arabiyun, wani balaraban ƙauye ya zo ila Nabi sallallahu alaihi wasallam, wajen manzon Allah, fa qala, sai ce ya Rasulullah, ya manzon Allah, masuru, menene asuru? Wannan yana nuna cewa larabci kamar Hausa ne. Kaga yanzu a nan in aka yi wata maganar, wani ma sai ce da ni malam wannan Hausa ce, alhali kuwa Hausa ce, amma shi bai santa ba. Kamar wobuwa, kamar wobuwa. Kaga wasu gurare in ba wobuwan nan kace ba, ba za ka kai matuƙa wajen bayanin abin da ake so ba. To ga balarabe na ƙauye wanda suka fi kowa Hausa, amma yana tambayar annabi masuru, menene suru? Maza Allah ya ce da shi a ƙarnu yunfahu fi, wani ƙaho ne na musamman wanda za a yi busa da shi. Tirmidhi ne ya ruwaito shi. An Abi Sa'id radiyallahu anhu an annabi sallallahu alaihi wa sallama qala kayfa an'amu wa sahibul qarni qad iltaqama al-qarna واستمع الإذن متى يؤمر بالنفس فينفخ. An karɓo daga Sayyidi Abu Sa'id, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce maza Allah tsira da min tabbata gare shi ya ce kaifa an'amu, ya zan yadda, ina fata mu lura malam Gadar, malam Bakar, ya zan yadda in ji daɗi wa sahibul karni, wanda aka sa aikin kula da ƙaho, Israfilu, kadil taqama, ya sa shi baka, ya sa shi baka, wasta ma'al izna, ya kasa kunne yana jiran a ce shi bismillah. Matai Umar bin Nafi, yaushe za umarce shi da busa kafan, fayan fuku ya busa, kowa ya tashi daga aiki. To a nan abin da nake so mu dan duba, kaifa an'amu, wato shi ita duniya, maza Allah ya ce ad-dunya mata' wa khairu mata'iha al-mar'atu salihah. Duniya wani guri ne mai ɗan daɗi. A fasar ta yi mana bakar, wani guri ne mai ɗan daɗi, domin ina ganin kamar an fi jawo ma'anar ka ce ɗan jin daɗi ne. Ina fata an fahimce ni. Malam Bakar ta fito, Malam Bakar mai shinkafa ta fito. Yawa, duniya guri ne mai ɗan daɗi, amma mafificin daɗin duniya mutum ya samu matar kirki. To a nan annabi ne yake cewa kaifa an'amu, ya zan yadda in ji daɗi. Kaga wato shine yake hana kansa jin daɗin. To a nan akwai abin tambaya, shi jin daɗi da rashin jin daɗi menene matsayinsu? Dukkansu ja'izai ne. Na fata mu lura. Ka sa riga wacce dai ba najasa, dan dai ba ta da haske, wani ɓangare ya halatta. Ka sa riga kwas-kwas, ta sha bula ta sha guga, shi ma ya halatta. Ina son wannan ma'aunin da na zo da shi, wa'annan ma'aunan guda biyu za a iya fitar da jirgin bayanin a gaci.
To, na taɓa kawo mana kisan Sayyidi Umaru da Sayyidi Mu'awiya. Sayyidi Umaru yana wannan ɓangaren na me na cewa kaifa an'amu, saboda haka bai yadda ya sa riga ba. Kai yana amirin mu'minina bai yadda ya ci nama ba, ya ce ba zan yadda in ci nama ba tunda nama ya zama kayan gabas, sai idan kowa ya samu kuɗin tsayen nama kana zan ci nama a gidana. To kaga wannan layi ne na me kaifa an'amu wa qad iltaqama sahibul qarni ko sahibul suri. Na farko kenan. Na biyu ya danganta ga fahimta da kuma da Allah ya man afuwa, zan yi amfani da wata kalma, treatment ɗin zuciyarka. Ya danganta ga fahimta da kuma treatment ɗin zuciyarka, ma'ana yadda kake ganin za ka fi gyaran zuciyarka, ba reno ba, yadda za ka fi gyaran zuciyarka, ma'ana yadda zuciyarka za ka fi sarrafa lizaminta da siyarinta. Idan ka ga cewa ka hana ta waɗannan ababen za ta fi saurarar Allah, to shi kenan hana ta a tafi a haka. Shi sai ya ji Mu'awiya shi bai dai sa riga mara kyau ba, bai dai ci abinci mara kyau ba. Rannan sai dai Umaru yake cewa da shi, anya Umaru, anya Umaru, Mu'awiya, anya Mu'awiya, anya Mu'awiya, ni fa abin da nake ji maka tsoro, kada ka zo lahira a ce ayya Mu'awiya ai kun cinye daɗin ku a tun duniya. Ina Mu'awiya ai ba ku da wani daɗi a nan, kun cinye shi tun duniya. Yace Umaru, kakka faɗa haka, ni zuciyata zan iya kare ta ga barin haramun, amma kuma ba zan hana ta abin da Allah ya halitta mata ba. Ya fitar da fahimtar su ko bai fitar ba? To a nan ya kamata a ce an yi wannan bayanin, mutum ya fahimci cewa hakan ya halitta, hakan ma ya halitta, amma da sharaɗi, almar'u faqihu nafsihi. To ba kamar yadda muke ɗauka ba. Ka san kafin Shehu Ibrahim ya zo, gaba ɗaya an ɗauki duk malamin da ya sa riga mai kyau badunai ne, malam fada ne, malam kasir. Haka ake cewa duk malamin da aka ya sa riga mai kyau ya ce ayya wannan ai malam fada ne, ai ba ai badunai ne. To wannan ba haka yake ba, ne zari subhanallah, wannan ba haka yake ba. Abin da yasa Shehu Ibrahim yayi ƙoƙari ya jawo hankalin al'umma su fahimci hakan ba shine asali ba, kuma hakan ba shine kawai zai iya gyara ɗan adam ba. Saboda Allah yana cewa annabi na faji ana wata magana, kai ka faɗe ta ko waye ya faɗe ta, ni dai na san ban faɗa ba. Annabi ya saurara ya ce me ake faɗa? Ya ce Allah ya ce ce ne da su ƙul. Kaga abu ne ake kenan Allah yake gaya mutane ƙul, tambayan mun su da Allah mutane da suke sa riga mara kyau su yi zaton tsoron Allah yana nan kawai, ko suke cin abinci mara kyau suke zaton jin tsoron Allah yana nan kawai. To man harrama zinatan lahi allati akhraja li ibadihi wa tayyibati min ar-rizqi. Ai kaga tambaya ce, tambayan mun su wa ya faɗa, ni dai ban gaya maka ba, kai ka gaya musu. A Allah ban gaya musu ba, to tambayan mun su wa ya gaya musu. Tayyibatu kayan ado da Allah ya fito da su a duniya, yadi mai kyau, ɗinki mai kyau, gini mai kyau, mota mai kyau, waye mai kyau, waye mai kyau, waye mai kyau, har gora ma mai kyau. Wala bakar, hatta goron ne za a kawo ka wani goron sai ka ce wannan na daban ne. To gaya mun, ka tambayan mun su da Allah waye ce haramun ne, da kuma abubuwa masu daɗi, Ka ji ruwa ka sha ka ji daɗi, ko ka sha wani abin sha mai daɗi, ko ka ci wani abin. Tambayan mun su annabi wa ya haramta? Aka yi tsit, ba ansa. Allah ce to gaya musu daga yau sai yau. Qul hiya lil ladzina amanu fil hayatid dunya. Ka ce wannan kayan kirki na mutanen kirki ne. Amma tunda mutanen kirki suna hautsine, suna cakuɗe, suna yamutse da mutanen banza, su ma su ci albarkacinsu. Amma hiya lillazina amanu khalisatan yawmal qiyama. Amma an aka je lahira, duk wanda ka gani da riga mai kyau sai ka ce dan aljanna. In ka ga mutum yana cikin kama mai kyau sai ka ce dan aljanna. In ka ga mutum ya sha ruwa mai kyau sai ka ce dan aljanna. In ka ga mutum yana cin abinci mai kyau sai ka ce dan aljanna. Dan aljanna ne kawai zai taɓa wa'annan. Amma a nan tunda ana hautsi ne, to wa'anda ba na kirki ba su ci albarkar na kirki. To kuma shi kenan sai a tura na kirki a ce banda su, sai a bawa mutanen banza. An yi hukunci mai kyau ba na to wannan shi ne. Amin amin. To wannan ya ce malhuza da nake gani, Malam Abubakar. Sai wanne ne ake faka anna zalika? Kai ka ce wannan, wato da manzo Allah ya faɗa ya ce ina ni ina jin daɗi, mai ƙaho ya sa shi baka. Faka anna zalika, ka ce wannan abun saƙula yayi nauyi ala ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam, wajen sahabban manzo Allah. Fa qala lahum, sai ce da su, qulu, abin da za ku ce, hasbunallahu, duk inda muke Allah ya ishe mu, wa ni'mal wakilu, ma dalla da wanda ya bar lamarinsa a wajensa. Alallahi tawakkalna, mu dai ga Allah muka dogara, duniyar mu da kabarin mu da lahiran mu duk ga Allah muka dogara, har aljanna ma da Allah muka dogara. عن عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه ذكر الدجال إلى أن قال: ثم ينفخ في الصور فلا يسمعه أحد إلا أصغى ليتا ورفع ليتا، وأول من يسمعه رجل يلوط حوضه، حوض إبله، فيصعق ويصعق الناس، ثم يرسل أو قال ينزل الله مطرا كأنه الطل أو الظل، فينبت منه أجساد الناس، ثم ينفخ فيه أخرى فإذا هم قيام ينظرون، ثم يقال: يا أيها الناس هلم إلى ربكم، وقفوا وقفوهم إنهم مسؤولون. ثم يقال: أخرجوا بعث النار، فيقال من كل 1000 999. قال: فذاك يوم يجعل الولدان شيبا، وذلك يوم يكشف عن ساق. رواه مسلم. An karɓo daga Sayyidi Abdullahi dan Amr, Allah ya ƙara masa ya dace, maza Allah tsira da mishi tabbata gare shi, zakarar dajjala, yayi magana akan sha'anin dujal, saboda dujal ɓangare ɓangare ne. Annahu qala, shi an ila an qala, har manzo Allah ya kai ga yayi bayanin cewa summa yunfakhu fi suri, sannan sai ai busa a ƙaho, fala yasma'uhu, ba wanda zai ji wannan ƙarar busan, illa asghalitan, face ya kasa kunnai, saboda me? Zai ji wata ƙara wacce bai taɓa jin irin ta ba. Warafa alitan, kuma zai ɗaga kansa yana sauraro, ya yi haka kuma ya yi haka, ma'ana yana son ya ce wace irin ƙara ce wannan. Wa wal man yasmahu, farkon wanda zai ji ta, rajulun, wani mutum ne, ya lutu hauda iblihi, yana yashe wato rijiyar da raƙuminsa yake shan ruwa, fayas aku, mutumin nan sai ya faɗi, wato ya mutu. Saboda me? Ya sa'aku, wato sa'aku ba wai wani abu ne zai kashe mutum ba, shi abin da ke sa'aku kamar abin da ake cewa bugawa zuciya shine sa'aku. Ƙarar ba wai mujarradin ƙarar ce za ta kashe mutane ba, a'a, ƙarar ce da ko ba a taɓa jin irinta ba. To sai mutum wajen tunanin menene menene Sai ya shiɗe.
Na'am.
Alhamdulillah. Wannan Hausa ita ma yalla bai ta fito? To a to ta ko fito. To sai mutum ya shiɗe. To shi kenan sai ya mutu. Eh, to shine sa'a. Eh. A waya tsakun nasu, to daga nan mutane gaba ɗaya su ba sai su mutu. Suma yursilu au qala, sannan a aiko, au qala ko kuma cewa yayi shi mai ba da riwaya, wato yana ɗan kai kawo. Yuzilullahu, sai Allah ya saukar da madaran wani ruwa, ka annahu, ka ce shi tsallon ɗigo ne, au zillun, ko kuma wani abu ne haka mai inuwa inuwa, ma'ana mai kauri, ko ka ce mai dalalala, kamar a zubo abin nan karu, yawa wani abu mai dalalala haka. To fatan butu fihi ajsadun nasi, sai ya haɗu da ƙasa. To duk inda ƙwayar ɗan adam take, to sai ɗan adam ya tashi. Saboda shi ɗan adam Allah ne kaɗai ya san a ina yake, Ubangijin da ya halicce shi ne kawai. Yanzu misali, idan kai mai yawo ne a duniya, za ka ji cewa guri kaza da makabarta ce, amma yanzu ba a magana, benaye ne a gurin. Guri kaza da makabarta ce, amma yanzu ma'aikata ce. Guri kaza da makabarta ce, amma yanzu masallaci ne. Guri kaza da makabarta ce, amma yanzu mashaya ce. To saboda haka kaga tunda haka ne, babu wanda ya san adadin mutane sai Allah. To Allah sai yayi wata dabara ko hikima. Yawwa, ba dabara ba, yau wannan kalmar na janye ta, hikima. Eh, yawwa, sai wata hikima, sai a cikin jikin ɗan adam sai ya halicci abin da ƙasa ba ta cinsa. To wannan abin ko na kafiri ƙasa ba za ta ci shi ba. Yana nan ya juya nan a kwasa nan a kai nan a kwasa nan, tifa ta kwasa, menene, duk yadda za a yi yana nan, ba zai ƙasa ba za ta ci shi ba. To idan wannan ruwan wanda ake magana a kansa yanzu ya sauka, yana taɓa wannan ruwan, to kawai sai ya jawo shi, sai ya shiga cikinsa, dandana sai jiki ya tashi. Yadda mutum yake haka kawai zai faf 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 faf, kamar roba balan-balan na yara ɗin nan, a ce an busa shi, kaga dandanan sai haikal jikinsa ya fito, kunne ya fito, kafa ta fito, shi kenan sai a je shi daram. To abin da zai faru kenan. To a nan ya kamata in ƙara da bayani akan kabari. Shi kabari wato mudafu ne da mudafu ilai. Yawa, ka san su malaman nahawu suna cewa idan mai wasali ƙasa ya ratsi mai wasali ƙasa, shi ma sai a yi masa wasali ƙasa. Idan mai wasali sama ya ratsi mai wasali mara komai, to shi ma sai a yi masa wasali sama. Idan mai rufu'a ya ratsi mara komai, sai a ce ku yi masa rufu'a. Ba dai yana kusa da mai rufu'a ba, ku yi masa rufu'a. To matsayin kabari kenan. Idan aka ce wannan kabari ne, ba a taka shi, saboda ai ɗan adam ke gurin kuma musulmi. Saboda shi wancan na ciki, to wannan tudun da ake gani sai a ce kada a taka, kabari ne, ba za a tada kai da shi ba, ba za a yi wani abu wanda zai ɓata wa na cikin ba. To amma idan buƙata ta kama, sai a zo a yashe kabari, sai a raba kuluti, ko kuma a yashe shi, ma'ana ƙasussan da kenan a cire su, a yi masu wani guri daban a sa, a ci gaba da haƙawa, ya ci gaba da zama makabarta. Wannan ya halatta. Sannan idan misalin waje ya yi indirasi, ma'ana ba a san ma da dai an ce makabarta ce, to ya halatta a iya yin gidaje a gurin. Saboda me? Saboda kaga maganar kabari tunda akwai muddarsa, Shikenan. Eh, to sai wanne? Sai wanne ne? Ba sai wanne ne malam? Malam, bara mu ga inda ake ne tukuna. Summa me? Summa yuqalu. Yawa malam da daidai nan. Yawa, summa yuqalu ya ayyuhan nasu. To ma shi ai shi so.
Akan makala an shi kaman ita makabarta.
Na'am.
Akwai wani adadi na shekaru da aka masa na iyakar za ta zama haka cewa.
Eh, to su dai kamar Makka suna da adadin shekaru. In makabarta ta cika ana ba ta adadin shekaru wanda za a zo a yashe ta. Eh, to amma wannan magana ce fa ta sai ta haɗu da hali. Yawwa.
Halin haka.
Sai ta haɗu da hali. Akwai ƙarfi na gwamnati, akwai hali na yalwa yadda za a iya yashewa. Yawwa, kamar Makka Baki'a, tun da a tun fa shekara 1000 da wani abu nan ake binne mutane. Sai ka san da walakin akwai dai waɗanda ba za su taɓu ba, akwai ariyar da ba za ta taɓu ba, wajen da aka san matan annabi ko ƴaƴansa ko wasu manya-manyan waliyai, to ba za a taɓa wannan ariyar ba. Amma sauran yaku bayi lokaci za a samu a haƙe asusuwan da ke nan, sai a sa su wani guri, nan kuma sai a ci gaba da sa mutane. Yawwa, amma mu nan Afirka ai ina muka kai ina. Ha, yanzu misalin mutanen Misra, ka san su kuma abin da suke yi, kai Allah ɗaya gari banban. Mala nan ai na faɗi yadda abin yi kuma na buƙatar a to shikenan. Mala Bakar ai baya nan. A to tunda Mala Bakar baya nan, mala a tusa. Eh, Mala Bakar, a Mala Bakar bai kama ma bai nan. Misra abun mamaki, wani ɗan taksi ne sai muna yawo da shi, sai na ga tsakiyar manya-manyan benaye hawa 50, hawa 20, hawa 15, sai na ga wani guri da an kewaye shi da wasu ƙananan ɗakuna na ƙasa. Sai ce, kai bawan Allah, menene a nan gurin? Sai ce makabarta ce. Na ce, to waɗannan ƴan ƙananan gidan nan na ƙasa fa? Sai ce ai fakirai ne ke ciki. Na ce kamar ya? Sai ce ai mu nan kowace a'ila rami ake musu, kowane family rami ake musu. To shikenan, duk wanda ya mutu sai a zo makabartar wajen ramin su, sai a ɗaga slab, sai shi wannan fakirin da matar su fito, sai a ɗaga slab, sai a zira, sai a mayar, sai ya koma ya ci gaba da zamansa. To ni in ba Misra ban taɓa ganin wannan ba. To lokacin har ma nake zargin su, nake cewa wannan yanzu kuna ganin ba gara a sawa wanda yake an masa mutuwa ba kuɗin a fitar da mutum wajen kilomita 50. Sai mutumin ya ce da ni, haba malam, ya matacce zai tsare wa mai rai gurin zama a duniya? Na to Allah ya sauka, Allah ya sauka. Wallahi abin ya ban mamaki, inda wani ya gaya mun ba zan yadda ba. To sun mai yuqalu, sannan sai a ce ayyuhan nasu, ya ku mutane, halumma ila rabbikum, ku taho wajen Ubangijinku, waqifu hum, kai mala'iku masu kula, ku dakatar da wa'annan, ku dakatar da su, innahum mas'uluna, suna da kayan simoga. Ta Hausa ta yi? Innahum mas'uluna, za a tambaye su. Sun mai yuqalu, sannan sai a ce da su. A nan abin da nake so in mu fahimta, wato a lahira akwai waɗanda za su zo a dakatar da su sai an musu bincike, amma akwai waɗanda in suka taho ba za a dakatar da su ba, saboda ba su da wani kaya wanda baya sayuwa a lahira. Zunubi ne kullum cikin istighfari suke, kullum cikin istighfari suke, sallolin nan kullum kula suke da su, Ramadana zuwa Ramadana kula suke, in akwai halin umra zuwa ake, in akwai halin haji zuwa ake. To ina wannan zai zauna da zunubi?
Sai dai kuma abubuwan da yake ba aka rasa ba, da yake shi dan adam lakace lakace ne da shi. A innahum mas'uluna, za a yi musu tambaya, ku tsayar da su. Sun mai kalu, wannan abin da yasa magana ce mai zaman kanta, kaji shi yasa yake da kai sun mai kalu. Yawwa, sannan sai a ce akhriju ba'asan nari, a fito da yan wuta. Fa yuqalu minkum, sai su tambaya Ubangiji daga ina? Sai a ce daga cikin ku. Fa yuqalu eh min kam, min kam, min kam, daga nawa, mutum nawa ne, min kam daga nawa ne? Fa yuqalu, sai a ce min kulli alfin tis'a mi'atin wa tis'atan wa tis'ina, duk mutum 1000, in kuka lissa mutum 1000, ku ware mutum 999 su ne rabon wuta. Saura ɗaya jal. Shi ne ɗan aljanna, ɗayan nan shi ne ɗan aljanna. Ba za ka ya ce wannan yau mai yaji alul shi ba. Idan Allah ya faɗi wannan, to yara ƙanana to sai su dinga fito da abin nan furfura, sai furfura ta fito wa ɗan mitsitsin yaro, ya mutu ‘yan shekarunsa ƙanƙan kaɗan kaɗan, amma saboda masifa dandanan sai furfura ta fito. Wa zalika wace wannan ranar yau mai yukshafu an saƙin, ranar da za a wato ja kafar wando ce. Yawwa, ranar da za a ja kafar wando ce. So ana maka duk inda ka ji an ce za a ja kafar wando, to aiki ne, eh, jan aiki ne, to shi ne yukshafu an saƙin. Eh, Shehu Ibrahim ya ce duk wannan wato gwaninta ce ta Alƙur'ani yake zuwa da ire-iren lafizozin, amma sai su rikita wasu. Eh, saboda yau mai shafa an saƙin wai da auna ila sujud. Eh? Ban ji ba. Ya hato wala yastati'un. Yawa, ban ji Malam Abubakar. To kaga wannan da Allah ya faɗa, sai mutum ya rasa ina aka dosa. To wannan kawai tsari ne na karin magana ta Larabawa. In abu ya yi tsamari, aiki ya kai aiki, ya ce kai wannan fa sai an zage dantse. Yaya in aka ce sai an zage dantse, ko kuma aka ce sai an ja kafar wando, ai kaga magana ce aiki ya kai aiki. To kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa a Khalid na fiya ma damatin samawati wal ardu, ya ce duk wannan karin magana ce, ina tsamman ina kasa an nade su. Na'am, to sai wannan. To wannan kuma kaga la'alla ko a nan a cikin wannan ne Hariri ya samu maganar tasa waqa'u shawa'ib shayyab. To amma wannan cewa furfura hakika akwai ta shekaru, akwai kuma ta matsaloli, akwai kuma ta halitta, akwai furfurar baiwa, domin ana cewa Abdul Muttalibi an haife shi da furfura. To wace matsala ce da jariri? Ka gani. عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ما بين النفختين 40. قالوا: يا أبا هريرة 40 يوما؟ قال: أبيت. قالوا: 40 شهرا؟ قال: أبيت. قالوا: 40 سنة؟ قال: أبيت. ثم ينزل الله من السماء ماء فينبتون كما ينبت البقل، وليس من الإنسان شيء إلا يبلى إلا عظما واحدا، وهو عجب الزلب، ومنه يركب الخلق يوم القيامة. نعم، ما لا بكر wanne a ina mala bakar ba su nari? Aha, ai saboda akwai bayanin zai zo nan gaba. Wato ba su nar, annabi Adam ne za a gaya haka.
Ubangiji zai ce Adamu ya ce tsarki ya tabbata gare ku, ‘ya'yanka muke son ka ebo mana ‘yan wuta a ciki. Ya ce ‘yan wuta Ubangiji kamar ya? Ya ce duk mutum 1000 lissafo mana mutum 999. Shehu Ibrahim ya ce ran da aka saukar da wannan da manzo Allah ya wannan ba menene, akwai aya da take yau mai jalul dani shi ba, akwai ayar da Shehu Ibrahim yake faɗa, amma wannan hadisin duk yana cikin abin nan nata, ma'anar wannan magana ce. To shi kansa mai kawo ayar sai da ya kuka, mala'ika Jibrilu, annabi sai da ya kuka, sabai suka yi hankalin kowa ya tashi. To daga baya aka aiko manzo Allah cewa ba fa yadda kuke zato ba ne, mutum 1000 a ce 999, mutum ɗaya ne ɗan aljanna. Ya ce to mutum 999 a cikin Yajuju da Majuju za a lissafa, sai a ɗauko ɗaya cikin ku shine ɗan aljanna. To amma in aka faɗi wannan maganar Allah ya yi shiru babu ƙarin bayani, to shine yaro hankalin kowa zai tashi har ya ƙananan yara. Mutum ɗaya to kaga to ai ina kenan, ai ba dan lahira ake ba, ai kowa mutuwa zai, saboda rikicewar tafi ƙarfin a ɗauka, rikicewar tafi ƙarfin a ɗauka. To amma dan lahira ce ita kanta mutuwar an kashe ta, ya aka je lahira ba mutuwa, an gama da mutuwa, dama sai an zo da ta. Amma wannan sai yan aljanna sun shiga aljanna, kowa yana cikin aljanna, kowa yana wuta, yan wuta suna wuta. Sai a ce kai, sai yan aljanna duk su leko ta taga, kun gane wannan? Ce mun gane ta, mutuwa ce. Dan wuta ma a kira su su leko, kun gane wannan? Ce mun gane ta, mutuwa ce. To kowa ya duba ga yadda za a yi da mutuwa, kawai sai a yanka ta yankan rago. Ya ce to kowa ya ci gaba da zama inda yake, ba taki ba fita. To farin ciki ga 'yan aljanna, bakin ciki ga 'yan wuta. Amin, albarkan manzo Allah. Amin, amin. Za a samu ƙarin bayani daga Malam Bakar. Ma bainan nafkatai tsakanin wannan, sai dai Abu Huraira yake cewa maza Allah tsira da mishi tabbata gare shi, ma bainan nafkatai tsakanin busar farko da ta biyu wacce za a yi, wannan ta amutu ce busar farko, busa ta biyu ta a tashi ce. Yawa kowa zai tashi tsirma tsirma. To tsakanin wannan ta farko da wannan ta farko arba'una kalu, masu sauraron sai dai Abu Huraira sai suke cewa da shi arba'una yauman, kwana 40 a irin namu lissafi na duniya. Kala abaita ya ce ba za ku ji ta a baki na ba. Kalu sai suka ce arba'una shaharan, wata 40 irin namu lissafin watanni. Kala abaita ya ce ba za ku ji ta a baki na ba. Kalu sai suka ce arba'una sanatan, shekara 40 a irin namu lissafin. Kala ya ce abaitu ya ce naki, ba za ku ji ta a baki na ba. Ni dai annabi ya ce da ni 40, na faɗi 40. Yawwa yawwa. Su mai zilillah, sannan Allah sai ya saukar mina sama'i daga sama ma a ruwa, fayan butuna sai su fito kama yanbutul baqalu, kamar yadda mabunkura ƙasa suke fitowa. Walaita min al-insani shay'un, babu wani abu a tare da mutum illa ya blafa ce yana karewa, illa azman sai kashi wahidan ƙwaya ɗaya, wa huwa ajabu zanabi, wato sunan da suke masa kenan ajabu zanabi. Wa minhu yurakkabul khalqu, daga gare shi ne ake hada halitta yawmal qiyamah, ranar tashin kiyama. To wannan ajabu zanab ƙwayar halitta ce, yanzu ijazul ilmi ya gano shi a cikin kowane ɗan adam akwai wannan ƙwayar halittar, a cikin kowace dabba akwai wannan ƙwayar halittar. Ƙasa ba za ta ci wannan ƙwayar halittar ba, to amma ba za ta rakaba ba sai idan an yi mata wannan ruwa. Wannan ruwa Malamai suna cewa ruwa ne kamar na mani. Wannan kuma ba abu ba ne garibi, saboda afara'aytumul ma'a allazi tashrabun, menene tumnuna, menene afara'aytum ma tumnun antum takhluqunahu. To ka gani, to afara'aytum ma tumnun, kaga shi wannan mani ai kaga da wasu abubuwa ake yin sa. Abubuwan da ake yin sa kuwa magana ce ta abinci, magana ce ta abinci. To saboda haka mai abincin ai kaga ya hada shi a wani guri ba a jikin dan adam ba, zai gagare shi ne? Kaga ba zai gagare shi ba. To saboda haka malamai suke wannan bayani, suke cewa shi ne za a yi a hada. Saboda me? Saboda dan adam ya gane cewa bayi da komai nasa, bayi da komai nasa, yawa duk komai na Allah ne. Na'am, to sai wanne? وعنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: كل ابن آدم يأكله التراب إلا عجب الذنب منه خلق وفيه يركب. An karɓo daga sayyidi Abu Hurairah, Allah ya kara masa yadda, ya ce maza Allah tsira da misa tabbata gare shi ya ce kullu ibn adam, dukkan dan adam, ya akuluhu turabu, ƙasa za ta ci naman sa, illa ajabar zanab, sai dai wannan ƙwayar ajabu zanab ita ce wacce ƙasa ba za ta ci ba. Minhu khuliqa, daga gare ta ne wato aka halitta dan adam, wa fihi yurakabu, kuma da ita ne ake wato hauhawar da ake tara halittar dan adam. Kamar misalin da na ba mu ɗazun na roba balon-balon, idan aka busa na dokin yaro ko na yar bebi ko na menene dai, in aka busa kaga ana busa nan sai tashi. To misalin abin kenan. To amma wannan kullu ibni adam ya akuluhu turabu, wannan magana ce amiya, amma kuma tana da hususiya, akwai masu hususiya. Shi yasa bayan Allah sufaye ake cewa da su ahlul khususiyati. Yawa yana daga cikin sabon suna wanda ake yi wa sufaye. Yawa maimakon a ce mutasawwifi to sai a ce ahlul khususiyati. Kaga da su ne zahidai, in ka ji an ce azzahidu sufi ne, to kuma daga baya aka zo ake cewa sufi sufaye. To yanzu an kalimar wannan ta sufaye ta soma zama kamar tsohon yayi, to ahlul khususiyati ake cewa. Maza Allah sallama yayi bayanin cewa akwai bayin Allah waɗanda suke da khususiya. Misali maza Allah ya ce wanda ya shekara 7 yana kiran sallah dare da rana, ƙasa ba za ta ci namansa ba in ya mutu. Shahidi zai iya samun darajar da ƙasa ba za ta ci namansa ba, wani ba zai samu ba. Annabawa ƙasa ba za ta ci namansu ba, yadda aka sa su haka suke. To wannan suna daga cikin waɗanda suka fuffuce waɗanda manzo Allah ya faɗi cewa ƙasa ba za ta ci namansu ba. Abin da yasa saboda shi idan mutum ya mutu, karamci kala uku yake tare da shi tsakaninsa da Allah. Karamcin farko, Allah Ubangiji ya sa ya hana ƙasa ta ci namansa. Ƙasa za ta iya cin naman mutum, amma ko mutum yana tare da karamci na Allah. Saboda idan aka bar nan duniya ana magana da ruhi ne ba da jiki ba. Karamci na biyu da Allah zai wa mutum a cikin kabari, a buɗe masa raga ta iya kwandishin, alkhairin da ke aljanna sai rinka shigo masa na sanyi da ƙanshi da menene, har ya zama wannan abin yana iya wato raya jiki, tofar da jikinsa. Malam Abubakar, ba zan manta ba shekaru da dama ina yi mana tuni akan sha'anin abubuwan da ke ɓata azumi.
Sai na tuna mana abin da faƙihai suka ce, da mutum zai buɗe tukunya ta girki ya sa kansa, to azuminsa ya ɓaci. Amma jin ƙanshin abinci ba zai ɓata masa azumi ba. Amma da zai sa kansa wannan turin ya shige shi, kaga ashe wannan zai iya shiga har ya sadu da jikinsa. Nafsu shay'i idan aka buɗe wa mutum iya condition ɗinsa ta aljanna, yana a kabarinsa, kabarinsa zai dinga tana'umi ne, wannan abin shi zai rinka raye jikinsa, ya zamanto kamar yana cin abinci. Saboda haka jikinsa ba zai tabu ba. Sayyidi Hamza, akwai lokacin da Sayyidi Mu'awiya yake son za a jawo ruwa a Madina, to sai aka biyo ta Uhudu. Ashe an taɓa kafar Sayyidi Hamza, gefen kafarsa aka taɓa, jini ya dinga tsiri yana yin sama yadda ka san famfo ya karye. Aka yi maza maza aka ɗaure, aka rufe, aka kauce daga wannan gurin. Lokacin da aka yi wannan, da aka yi lissafi, sai aka shekararsa 50 da rasuwa. To kaga wannan shine karamci na Allah na biyu da zai yi wa bawa a cikin kabarinsa. Abin da yake faruwa idan mutum ya shiga kabari a nan duniya, wannan bincike ne na ijazul ilmi, suke cewa akwai ƙwayoyi da Allah ya sa a cikin ma'ida ta mutum, a cikin uwar hanji ta mutum. Waɗannan ƙwayoyin su suke hana najasa ta cutar da fatar uwar hanji. Na fata mu lura, aikin take nan idan mutum yana raye. Haka nan wajen bawali, waɗannan ƙwayoyin suke hana bawali ya cutar da fatar da ke ainihin maran mutum. To idan mutum ya mutu, waɗannan ƙwayoyin su ne Allah yake baiwa izini bayan kwanaki 3 sai su fito waje. Idan suka fito waje, jikin mutum sai ya kore shar. To idan suka gama haɗa baki ɗayan jikin, to daga nan sai Allah ya ba su izini kuma sai su ta cin nama. Kafin wani lokaci sai ka ga babu naman sai ƙashi, amma kuma da za a haƙa ba za a gansu ba. Na fata mu lura, da za a haƙa bayan sun gama cin ba za a gansu ba. Amma dai la'allallah lokacin da suke cin tayu idan aka buɗe kabari a jiwari, amma idan suka gama cin gaba ɗaya za su cinye, saboda haka kuma sai su bata a nan. To wannan shine abin da shi ijazul ilmi ya gano. Saboda haka shi wanda Allah yake so ya karrama shi, a nan ne Allah zai wa waɗannan ƙwayoyin cutar wahayi cewa kada su fito, su ci gaba da aikinsu yadda suke a da. Shikenan. Wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwat bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun. Wasu malamai suka ce a'a, ai su waɗanda suke shahidai, waɗanda suke rayu a lahira, Allah shi yake ciyar da su ta yadda yake so da abin da yake so. Wannan shine abin da su malamai suka faɗa. Eh, amin amin. To sai wanne? Sai wanne ne? To al-ba'th wal hashr, wannan nuna za ta bayani akan tayar da mutane da kuma wato tayar da su daga kabari da kuma tara su guri ɗaya. Al-ba'th wal hashr. قال الله تعالى: يوم يبعثهم الله جميعا فينبئهم بما عملوا أحصاه الله ونسوه والله على كل شيء شهيد. Allah Tabaraka wa ta'ala ce yauma yab'athuhumullahu, ka tuna da ranar da Allah zai tayar da halitta gaba ɗaya, fayunabbi'uhum bima amilu, ya sanar da kowa abin da ya aikata mai kyau da mara kyau. Ahsahu Allah, Allah ya riga yayi recording ɗinsa, wanda suhu amma su sun manta. Wallahu abin da yasa ahsahu Allah, wallahu shi Ubangiji shahidun yana nan ala kulli shay akan duk wani abin da za a yi, yana nan ake abu.
To wanda yake na ake abu, ai kaga shi zai ba da labarinsa. Wakilansa suna nan ake yi, yana nan ake yi. To ya sa an ɗauki rekod na abin, rekod ɗin kuma kala-kala. To saboda haka idan mutum ya mutu, wato ba zai iya tuna da komai ba, babu abin da zai iya tuna da shi. Allahumma sai dai bayan Allah waɗanda suke wato ahlul khususiya, kamar yadda nake bayani. Domin idan ba a manta ba, Malam Alƙadir, na taɓa yi mana hikayar da Shehu Ibrahim ya yi mana ta Sayyidi Ibrahim da zai rasu. Maza Allah sallallahu alaihi yake laƙana wa Sayyidi Ibrahim kalmar shahada. Maza Allah yake cewa da wani zai kuɓuta ga barin matsatsar kabari, da Ibrahim ya kuɓuta daga barin matsatsar kabari. Sayyidi Umar yake kuka, ya ce manzon Allah, sai manzon Allah ya ce Umar lafiya? Yace haba annabi, ai na yi kuka, ban ni in kuka annabi. Yace me yasa Umar? Yace to annabi ka duba wannan yaro, mi yayi wa Allah, dan mai tsitsin yaro, kuma ka duba Ibrahim ɗin nan ɗanka ne, wa yake da uba irinsa? Annabi kai ne da kan kake laƙana masa kalima. To ai tunawa ne, ni daban da uba irin Ibrahim ya zan yi a lahira? Kuma yanzu idan aka zo a neman tambaya a lahira ya zan yi? Sai ce Umaru, ya za ka ce idan ka mutu suka ɗauko ka suka yi maka wanka, suka sa maka likkafani, aka yi maka sallah, aka zo aka kawo ka makabarta, wani mala'ika ya zo maka idansa kamar rana ta fito ko kamar rana za ta faɗi saboda ja, ya yi maka tambaya, waye Ubangijinka, waye annabinka? Sai dai Umar ya ce to annabi ban tarbi numfashinku ba, tambaya nake da ita. Sai annabi ya ce to me kake tambaya Umaru? Sai ya ce annabi wai a cikin kabarin yadda muke haka muke ko kuwa za mu zama wani abu daban? Ya ce a'a, ai yadda kake Umar nan haka kake a kabari da imanin ka da komai. Ya ce annabi haka ne, ai ba matsala, ai ba matsala, in dai da nake Umarun nan a zo a tambaye ni waye Allah na, waye annabi na, ai ba matsala annabi. Ina yi Allah babu ya Allah, ana nan a kwana a tashi. Sai dai Umaru ya rasu, aka ɗauki sai dai Umar aka kai makabarta, aka je ba a watse gurin ba, sai dai Ali dariya ta rinjaye shi. Aka ce Abul Hasan lafiya a irin wannan guri? Ya ce wallahi wata rige wata balahira ce na gani ta ban mamaki. Me ya faru Abul Hasan? Ya ce ai mala'ika ne ya zo wajen Sayyidi Umaru yake masa tambaya, wai ba ma ya ansa masa tambayar ba, wai haka aka koya masa aikin, haka aka ce, haka suke wa al'ummar annabi ake su bari har mutane su tafi mana. Ya za a ce mutane na nan kuma ka zo za ka man tambaya? Haka aka ce da ku koyi aikin, haka kuke wa al'umma annabi. To daga yau sai yau ka sake. Yace to ai ba za mu koma ba, ai ba za mu koma ba. Eh, Shehu yake kawo wannan hikayar. To kaga wato wannan zaka ce to ya zama ne zai fi ƙarfi akan waɗanda suke ba bayan Allah na kirki ba. Amma bayan Allah na kirki Allah ba zai raba su da shi ba. Eh, ba zai raba su da shi ba, kamar yadda ba su rabu da shi ba, to ba zai raba su da kansa ba. Eh, yawa, amin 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 amin. To sai wanne? Qala ta'ala wa qala ta'ala na'am. قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم. وقال تعالى الله mai girma ɗaukaka ya ce, kala shi Umayyatu ɗan Khalaf ko?
Umayyatu dan Khalaf shine ya zo ya je ya samu dutse, ya samu kashi da annabi ya faɗi cewa za a tada mutane. Ya zo yake murmutsawa a gaba annabi, haba Muhammadu, wannan ne za a ce a tada shi? Wannan yana murmusa kashi na mutum ya samu a makabarta, wannan ne za a ce a tada shi? Ka rinka sani me kake faɗa mana Muhammadu. Kala ya ce da annabi, man yuhil izamu, waye zai raye kashi wa hiya ramim, ta diddige? Kul, annabi ba shi ansa, gaya masa tunda haukan nasa ya yi yawa. Yuyi hallazi aishaha, wanda ya fare ta da farko shine zai raya ta awwal marratan, wato karan farko. Wanda ya halice ta karan farko shine zai sake wato raya ta. To kayi abu ka tusa, ai ba zai ba da wahala ba. Ai kagar abu ta fi tusa shi yawa, ta fi tusa shi wahala. Wa huwa bi kulli khalqin alim, kuma shi fa masani ne da komai. To sai aka bashi ansa da wannan. Wa qala ta'ala, Allah mai girma ɗauka ya ce, ma khalqukum wala ba'thukum illa ka nafsin wahida inna Allah sami'un basir. Ga ya musu annabi, ma khalqukum, halittar ku fa, wala ba'thukum, wala tayar da ku, ba wani wata wahala bace a wajen Allah, illa ka nafsin wahida, kamar yin wato rai ɗaya ne, kamar rai ɗaya ne. Kar ku ga yawan ku a ce mutane sun kai miliyar kaza, ya za a ce sai an tada su, kai wani tashi, wani tashi tashi, kawo mai tayar da mutane daga bacci sai je sai alwala. Ai ba haka ba ne. Ai in aka ce kawai ku tashi shikenan kowa gaba ɗaya za a tashi. Inna Allah hakika Ubangiji sami'un mai ji ne, basirin mai gani. Wa qala ta'ala, Allah mai girma ɗauka yake, wa aqsamu billahi, sun iya yadda za su yi, wato jahada, wa aqsamu billahi jahada imani, wato sun yi iya rantsuwar da za su iya, ko kuma sun yi iya wato ƙoƙarin da za su bayar na rantsuwa, la yab'asu Allahu man yamut, cewa wai Allah ba zai tayar da wanda ya mutu ba, wanda duk ya mutu ya mutu kenan. Bala, Allah ya ce sam za a wanda ya mutu zai tashi. Wa'adan alai, alƙawari ne Allah yayi, walakin aksarna, sai dai mafi yawan mutane la ya'lamuna. Bala wa'adan alai haqqan, alƙawari ne ga Allah na gaskiya wanda yake haƙƙan da gaske Allah ya ce zai haka zai kuma yi. Amma mafi yawan mutane da yake ba su sani ba, shi kansa Allah ba su san shi ba, su kansu ba su san kansu ba. To ka gani, to ai kaga lamarin yayi tsauri, ba su san Allah ba, ba su san kansu ba. Ah, to idan misali mutum ya san kanshi, kai dukkanka baka kai kilo 100 ba, sai aka kawo ma kilo 250 aka ce ka daga, za ka daga? To ka san kanka kenan. Amma idan mutum bai san kansa ba sai ce ai zan daga. To ka gani. To zai wane? Wa qala ta'ala, Allah mai gima ɗauka ya ce, yawma yakhrujuna min al-ajdasi, ranar da mutane za su fito daga kaburbura, sira'an suna sauri, ka annahum kai ka ce da su, ka ce su yufiduna suna tafiya ne ila nusbin kan wani sha guri kaza. Magana ta fito? Mala Abdulkadir nake tambaya.
To jama'a, a nan za mu dakata insha Allah, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu, da fatan Allah Ubangiji ya amfana da mu da abubuwan da muka ji a cikin wannan karatu mai albarka. Kuma gidan rediyo na jihar Kano da yake ɗauke da wannan karatu da duk waɗanda suka taimaka a wajen wannan karatu ya iso a wajen ku, Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Kuma wannan ibada da muke ciki Allah ya karɓa mana ita, Allah ya shirya mana ƴaƴanmu, Allah ya kintsa mana su, Allah ya bai da su farki madaidaici. Ƙasanmu Najeriya Allah ya zaunar da mu lafiya. Kano Allah ya kara mana lafiya da zaman lafiya. Abubuwan da suke damu wannan ƙasa Allah ya mana maganin su ta yadda yake so da abin da yake so. Allah Ubangiji ya karɓi ibadan mu da addu'an mu. Da wannan ne nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.